DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a zangon farko na shirye-shiryen DW na wannan Alhamis. Idan kuna biye da mu a cikin jerin rahotannin da muka tanadar muku, za ku ji cewa harkokin damfara na ci gaba da yaɗuwa a tarayyar Najeriya, lamarin da ke neman dakushe fatan farfado da tattalin arziki a tsakanin al'umma.
Yawancin waɗannan mutanen za ga cewa a wurare wasu lunguna masu ke suna buɗe ofis yadda ba za a ma a gansu ba. Akwai wani wanda aka taɓa yi a nan bakin Airport Road a Kano, bai da yake kuɗin ba wasu masu yawa ba ne, ba su shahara ba dai, amma mutane da yawa su rasa kuɗin su.
A yankin Arewa maso gabashin Najeriya kuwa, taɓarɓarewar tsaro na cewa sarakunan yankin tuwo a ƙwarya, lamarin da ya sa su haɗa gwiwa don gano bakin zaren warware wannan matsalar. Yayin da Nijar da Najeriya suka jaddada matsayin zama ɗan juma da ɗan jummai, bayan da ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu suka fahimci juna a birnin Yamai. Duk waɗannan za su zo muku ne bayan da bayyana muku halin da duniya ta waye gari tukuna.
DW labarun duniya.
Amnesty International ta ce 'yan sandan Mozambique sun ci zarafin masu zanga-zangar adawa bayan zaɓen Oktoban bara. Shugaban hukumar IAEA ya ce Iran na dab da mallakar makamin nukiliya idan ba ja mata burki ba. Arsenal da Inter Milan sun kai matakin kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai bayan da suka yi wajen Road da Madrid da kuma Bayan. Ƙungiyar Amnesty International da ta himmatu wajen kare hakkin bil'adama a duniya ta bayyana cewa jami'an tsaron Mozambique sun shafe kusan watanni 3 suna amfani da ƙarfi akan fararen hula bayan zaɓen gama gari da ya gudana a watan Oktoban bara. A cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin ranar Laraba, Amnesty International ta ambato masu rajin kare hakkin bil'adama na Mozambique suna ikirarin cewa 'yan sanda sun yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 300. Ƙungiyar ta buƙaci mahukuntan Mozambique da su binciki kashe-kashen da kuma take hakkin bil'adama da aka yi bayan zaɓe, tare da yin kira da a gurfanar da duk waɗanda ke da hannu a gaban kuliya. Dubban 'yan Mozambique ne suka gudanar da zanga-zanga makonni da dama bayan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki, inda aka ayyana ɗan takarar jam'iyyar Frelimo mai mulki Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe zaɓen, yayin da ɗan takarar jam'iyyar adawa Venancio Mondlane ya koka da kurakuran da aka tafka da kuma zargin magudin zaɓe. Shugaban hukumar IAEA da ke kula da makamashin nukiliya ta duniya ya gargaɗin cewa ƙiris ya rage Iran ta mallaki makaman ƙare dangi. Rafael Grossi ya yi wannan furuci ne bayan da ya kai ziyara birnin Tehran gabanin sabuwar tattaunawa tsakanin Iran da Amurka kan shirin nukiliya a ranar Asabar mai zuwa a birnin Rome. Dama dai ƙasashen yammacin duniya sun daɗe da zargin Iran da take-taken ƙera makamin nukiliya, amma Tehran ta yi watsi da zargin tare da bayyana shirinta a matsayin hanyar neman wa fararen hula makamashi. Sai dai bayan da ya gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a Tehran, shugaban IAEA ya nuna buƙatar haɗin kai tsakanin Iran da hukumar IAEA da yake shugabanta wajen samar da kyakkyawan yanayi na shirin nukiliyar Iran. Ita dai Iran ita ce ƙasa ɗaya tilo a duniya da bata mallaki makamin nukiliya ba da take inganta sinadarin uranium zuwa matsayi mafi girma, wato kashi 60 daga cikin 100, don samar da makamashi. Gwamnatin mulkin sojan Myanmar ko Bama ta sanar da cewa za ta saki fursunoni kusan 5,000 a wani mataki na afuwa don murnar shiga sabuwar shekara. A cikin wata sanarwa da ta fitar a birnin Rangoon, gwamnati ta kuma sanar da ragewa wasu fursunoni kashi 1 cikin 6 na hukuncin da aka yanke musu. Amma matakin bai shafi waɗanda suka aikata manyan laifuka kamar ta'addanci ko kisan kai ko fyaɗe ba. Dama dai gwamnatin Myanmar ko Bama ta saba yin afuwa akai-akai ga fursunoni a lokacin bukukuwan da suka shafi ƙasa ko kuma bukukuwan addinin Budda. Sai dai afuwar bata shafi akasarin manyan fursunonin siyasa ba, ciki har da tsohuwar Firaminista Aung San Suu Kyi, wacce aka hambarar a juyin mulkin 2021. A halin yanzu dai Myanmar tana bikin Thingyan ta shiga sabuwar shekara, inda take raya al'adar zuba ruwa ko kuma zubar da ruwa da ke nuna tsaftar jiki da na ruhi. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. A yau ne sakataren harkokin wajen Amurka Rubio zai gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a birnin Paris don tattauna makomar yaƙin Ukraine a wani yanayi na rashin tabbas kan ƙoƙarin shawo kan Rasha ta amince da tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Rubio da ke samun rufin bayan manzon musamman na shugaba Trump, Steve Witkoff, za su kuma tattauna kan damuwar da ake nunawa kan Kan shirin nukiliyar Iran da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya a lokacin ganawar su da shugaba Macron da ministan harkokin wajensa Jean-Noel Barrot. Wata majiya ta diplomasiya ce ta kwarmato bayanan ganawar ga kamfanin dillancin labarai na AFP, wacce ke gudana kwanaki da dama bayan da sojojin Rasha suka kai hari a garuruwan Ukraine inda suka kashe mutane da dama. Ƙasashen Turai da suka hada da Faransa sun yi kakkausar suka ga hare-haren, yayin da ministocin harkokin wajen Faransa, ko kuma ce ministan harkokin wajen Faransa, ya ce shugaba Vladimir Putin ya sake nuna cewa zalunci yake son yi, wato zalunci yake yi ba tare da iyaka ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai riƙe da kofin gasar zakarun Turai ta yi bankwana da gasar a bana bayan da ta sha kaye a hannun Arsenal da ci 1-2 a wasan dab da kusa da na ƙarshe da suka buga a daren jiya. Dama dai a matakin farko, Arsenal ta je Santiago Bernabeu inda ta doke Madrid da ci 3-0. Bukayo Saka ne ya fara cewa Arsenal ƙwallon farko a minti 65 da fara wasa, kafin daga bisani Gabriel Martinelli ya zira na biyu kafin a yi busan ƙarshe, lamarin da ya tabbatar wa Arsenal tikitin zuwa kusa da na ƙarshe na Champions League. A ɗaya wasan zagayen kusa da na tab da na ƙarshe kuwa, Inter Milan ta tsallake rijiya da baya inda ta tashi 2-2 da Bayern Munich ta Jamus. Dama da ƙungiyar ta Milan da ke wakiltar Italiya ta doke Bayern da ke wakiltar Jamus da ci 2-1 a wasan farko. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai mu tsunduma a cikin taskar rahotanni.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa ƙasar Sudan na fargabar darewa gida biyu bayan da shugaban rundunar kota kwana ya sanar da kafa gwamnati da ke zama kishiya ga ta Janar Al-Burhan. Muna tafi da fashin bakin masani kan jinkirin da ake samu wajen aiwatar da shirin ciniki ba tare da shinge ba a tsakanin ƙasashen Afirka. A Amurka kuwa, soke biza ko izinin zama a ƙasa ga wasu ɗalibai da shugaba Trump ya bijiro da shi ya sa cikin masu neman ilimi da ke da tushe da Afirka ɗorar ruwa. Za mu ji ƙarin bayani. Amma yanzu za mu fara ne da tarayyar Najeriya, inda a yayin da miliyoyin jama'a cikin tarayyar ta Najeriya ke ƙorafi na ƙaruwar talauci, ana samun ta'azzarar ayyuka na kamfanoni na damfara a Najeriya a halin yanzu. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya mana nazarin badakalar irin waɗannan kamfanoni kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
A cikin watan Maris na jiya dai, hukumar EFCC mai yaƙi da halarsa haramun ta ce akwai kamfanin damfara ɗaya har 58 da ke aikin su cikin tudu da gangare na ƙasar. A wani abin da ke nuna alamu na ƙaruwa ta damfara da kamfanin da ke alkawarin aljanna amma kuma su ƙara da karɓe na hannu. Ko a cikin wannan mako dai ga misali wani kamfani damfarar CBEX ya tashi da kusan naira triliyan 1 da ɗoriya can a Ibadan, a wani abin da ke na ƙara fitowa fili da irin girman rikicin da ke gaban tarayyar Najeriya. Duk da cewa dai a mafi yawa na lokuta a bankuna ake ajiya ta kuɗaɗen da kamar wuya kawai zuwa gano su a tunan da Siraj Yakubu da ke zaman ƙwararre bisa laifukan kuɗi a tarayyar Najeriya.
Ai shi kamfani dai ba ƙaho gare shi ba, bai da idanu, bai da jiki, ofis ne dama dan ofis za su samu. Wasunsu za ka ga cewa suna ɗauka kuɗin suna ɓata suna bari, dama sun tanaji visa, sun tanaji komai, kila ma ƙasar za su bari, ko kuma in ma suna ƙasa su samu wani wuri su ɓoye. Amma mafi yawanci za ka ga cewa sun bar ƙasar, wasu ma agent ɗinsu ƙarshen ta ba su ƙasar, suna can ƙasar waje. Ana tura kuɗin nan suna yi suna canzawa, su canza da dala su ɓata. A waɗanda ke regulating kamfuna kamar CAC wanda suke rijista kuma suke duba yadda kamfuna suke gudanarwa, ai sun dogara ne ga a report da kamfuna ke ba su duk bayan shekara. Akwai kamfanoni da dama waɗanda suna nan ba su aiki yanzu sun shekara 20 kila da kawa, amma kila ba su yi aiki ko ƙwara ɗaya ba. Ita CAC babu ruwanta da wannan. Bayan za a yi ta gane ga kamfanin da ke ci da mara ci har sai sun kai sun yi bincike, wanda kuma ba na tsammanin suna da wannan isassun ma'aikata da zagaya kowane kamfani su tabbatar da cewa kamfanin yana nan, ga ofis ɗin shi, ga ma'aikatan shi, ga sauransu ana yi.
A cikin watan Yuli na shekarar da ta shuɗe ne dai CBEX ɗin ya buɗe ofis a birnin Badin da na Lagos, kuma jingina kansa da kasuwar hannun jari ta birnin Beijing kan hanyar damfarar ta da hankali a biranen Lagos da Ibadan. CBEX ɗin da ya ce yana da ofisoshi a ƙasar China da Canada ya fito a cikin sunan taimakawa wajen batun cinikin kuɗi na zamani na crypto. Ibrahim Shehu da ƙwararre ne tattalin arziki kuma ya ce sata ce take ta ƙoƙari na sace sata a cikin tsakiyar rikicin da mafi yawan waɗanda ya shafa ke zaman talakawa.
Yawancin waɗannan mutanen za ga cewa a wurare wasu lunguna masu ke zuwa suna buɗe ofis yadda ba za a ma a gansu ba. Akwai wani wanda aka taɓa yi a nan bakin Airport Road a Kano, Da yake kuɗin ba wasu masu yawa ba ne, ba su shahara ba dai, amma mutane da yawa su rasa kuɗin su. Ka ga shago ɗan ƙarami a junction ɗin Ahmadiyya Line sun ce za su baka mota. Su kuma shagon da suka kama bai fi 150,000 ba a shekara, amma kuma sun ce za su baka sabon mota, kai kuma ka yarda ka zo ka ba da kuɗi 500,000 ko 600,000 ko 100,000 ko za a baka sabon mota. Fi sabilillah, kai ba ɓarawo ba ne ba, za a ɗauki motar miliyan kaza dan ka ba 100,000 ko a baka.
Daga MMM a shekarar ta 2016 ya zuwa CPS a bana dai, a shekaru kusan 10 sai gabata dai wasu kamfanin damfara kusan 50 da ɗoriya sun wasa shi triliyoyin naira daga aljihun al'ummar tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Majalisar Sarakunan Gargajiya ta yankin Arewacin Najeriya ta gudanar da taron kwamitin zartaswa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, inda ta mayar da hankali kan matsalolin tsaro da ke addabar kusan ɗaukacin jihohin ƙasar. Wakilinmu a Maiduguri, Al-Amin Suleiman Muhammad, ya aiko mana da rahoto kan shawarwarin da suka tsayar.
Wannan muhimmiyar ganawa ta sarakunan gargajiya daga yankin arewacin Najeriya ta mayar da hankali wajen ƙarfafa haɗin kai tsakanin jihohin arewa da kuma bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin sarakunan gargajiya da jagororin siyasa wajen shawo kan ƙalubalen da yankin ke fuskanta. Haka taron ya jaddada rawar da sarakunan gargajiya ke takawa wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya da warware rigingimu da ma ci gaban ƙasa. Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar shine sarkin musulmi na Sokoto da ya jagoranci wannan majalisa.
We're speaking with one voice to say enough is enough.
Ya ce muna magana da murya ɗaya, muna cewa ya isa haka, ya isa haka na wannan kisan gilla da ake yi wa al'ummar mu ta arewa da ma sauran sassan Najeriya. Muna jin baƙin ciki in muka ga an kashe mutanenmu babu gaira babu dalili. Ina ga ya kamata mu yi aiki da gaske domin kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan abu na damunmu a matsayinmu na iyayen ƙasa.
As fathers of the nation.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ce sarakuna na da muhimmiyar rawa da za su taka wajen farfado da harkokin zaman lafiya a yankin.
Our traditional rulers must remain vital partners.
Ya ce ya zama dole sarakunanmu na gargajiya su taka muhimmiyar rawa wajen kawo zaman lafiya tsakanin al'umma. Saboda haka ya zama dole mu ba su haɗin kai da ya kamata tare da taimakon jami'an tsaro domin su ke samar da bayanai na sirri da kuma magance rigingimu da samun yardar al'umma. Ina mai baku tabbacin cewa gwamnonin Najeriya za su yi aiki da Majalisar Dokoki ta Tarayyar Najeriya domin tabbatar da cewa an baiwa sarakunan gargajiya gurbi a tsarin mulkin Najeriya.
Captured in the Nigerian Constitution.
Sanarwar bayan taron da aka fitar ta buƙaci a mayar da hankali kan noma da kiwo da samar da ilimi da ayyukan yi tsakanin matasa game da haɗin kai domin a gudu tare a tsira tare. Dr. Zanna Hassan Boma shine Zanna Boma na jihar Borno, ya yi ƙarin bayani kan abin da taron ya mayar da hankali a kai.
Na farko samun lafiya, na biyu kuma al'ummunmu suna cikin wahala, fatara da yunwa da rashi shi ya damu mutanenmu. So a irin wannan mitin ne za a samu a yi maganganu a furar muhawarori wanda ainihin zai amfani al'umma, sannan kuma zai kawo mana zaman lafiya da ci gaban al'umma gabaki ɗaya.
Taron wanda aka yi wa taken inganta tsaro a matsayin maganin ɗorewar zaman lafiya da ci gaban Arewa ya samu halartar jigajigan sarakunan gargajiya daga sassan arewacin Najeriya da wakilan hafsoshin tsaro da Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ƙasashen Nijar da Najeriya sun jaddada matsayarsu ta kawo ƙarshen zaman doya da manja da suka shiga tun bayan juyin mulkin 2023. Ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu ne suka tabbatar da haka a lokacin wata ziyarar aiki ta yini ɗaya da ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya kai jamhuriyar Nijar, inda suka sanar da shirin komawa ga aiwatar da dukkanin yarjejeniyoyin ayyukan ci gaba ga ƙasashen biyu. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai.
Wannan dai ita ce ziyara ta farko da ministan harkokin wajen ƙasar ta Najeriya Malam Yusuf Tuggar ya kawo a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, wanda ya yi sanadiyar lalacewar hulɗar diflomasiyar ƙasashen guda biyu makwabta 'yan uwan juna, wadda ta kai su ga tanka in tanka da ma zargin juna. Sai dai da yake fira da manema labarai bayan ganawar da ya ta sama da awowi 2 da bakon nasa, ministan harkokin wajen Nijar Malam Bakary Yaou Sangare ya ce wannan saɓani da ya haɗa ƙasashen guda biyu daga yanzu ya zama tarihi.
Dama shi abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Amma yanzu magana wannan tana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne.
Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da baya iya. Allah ne ya haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro, yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore, Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu.
Shi ko ministan harkokin wajen ƙasar ta Najeriya Malam Yusuf Tuggar nuna farin cikin sa yayi da karamcin da ya samu da shi da tawagarsa a lokacin wannan ziyara a jamhuriyar ta Nijar, tare da kuma zano jerin yarjejeniyoyin ayyukan ci gaba da ya ce ƙasashen guda biyu na shirin aiwatarwa a tsakaninsu.
Alhamdulillahi, an mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu. Misali, akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu, na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa da titi da za a yi da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi ya keta Nijar ya tafi har zuwa Algeria.
Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Malam Ya'o Sangare ya yi amfani da wannan ziyara domin isar da saƙo na musamman ga al'ummomin ƙasashen guda biyu, yana mai cewa.
Al'ummomi, saƙon da za mu yi sai mu ce musu su ci gaba da zumunci, su ci gaba da hulɗa, su ci gaba da son juna, su ci gaba da addu'a don saboda ƙasashenmu wannan tashin hankali na 'yan ta'adda da Allah a zo mu, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi. Allah mai karɓa addu'a ne. Allah ya sa wannan mutanen da sun tasan mun hankali, in masu shirya ne Allah shi shirya su, in ba masu shirya ba ne kuma Allah shi raba mu da su.
To amma ministan harkokin wajen ƙasar ta Najeriya bai samu ganawa ba da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a lokacin wannan ziyara. Sai dai kuma duk da haka ya gayyaci takwaransa na Nijar zuwa Najeriya a makonni masu zuwa, ziyarar da kuma tuni ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar ya karɓa goron gayyatar ba tare da ɓata lokaci ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Shekaru 7 bayan sanya hannu kan yarjejeniyar cinikayya marar shinge tsakanin ƙasashen Afirka, tafiyar dai na tafiyar hawainiya. Dangane da haka ne daga nan Bonn, Abdullahi Tanko Bala ya tuntubi Alhaji Ahmed Rabiu, mataimakin shugaban cibiyar ciniki ta Najeriya, don jin yadda ke kallon ciniki tsakanin ƙasashen Afirka da kuma na ƙasan da ke fuskanta.
Bari na fara da cewa muhimmin al'amari ne shi wannan tsari na cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka. Domin ƙoƙari ne na cewa abubuwan da muke yi a Afirka mu zama masu sayan su na farko da amfani da su. Duk ƙasar da Allah ya taimako ta zama tana sayan abin ƙasar tana amfani da shi, to ta taimaki tattalin arzikin ta tattali ya tsore kuma ya zauna ya ba zai zama cikin gigita ba yayin da wani abu ya faru a waɗansu ɓangarori na duniya. An yi wannan haɗaka domin a samar wa juna mafita, domin a yanayin da ake ci ƙasashen Afirka suna zuwa su so kaya da tsada da ƙasar Nasara ko Asiya, kuma mafi yawancin al'amuran abin da za su biya dala sai su sayar guda ɗaya tal sai kasance sun biya dala 10 ko fiye da haka.
Har yanzu cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka bai wuce kashi 15% ba. Ta wace hanya kake ganin za a iya ruɓanya cinikayya a tsakanin ƙasashen Afirka?
Na farko dai al'amarin tsaro Afirka ɗin na fito daga nan ƙasar a shiga can ya kasance an inganta tsaron nan, ƙasashen Afirka sun haɗu sun yaƙi al'amarin rashin tsaro. Na biyu, su dage su yaƙi al'amarin rashin kusanci da juna sakamakon rashin tituna da suka haɗa ƙasashen da rashin titin jirgin ƙasa da haɗa ƙasashen. Misali yanzu za ka shiga Niger titin ba kyau, za ka shiga Chad, za ka shiga duk ƙasar da za ka shiga ma da muke wanda ake tafiya ƙasa ɗin sai ka bi titi ka ga cewa ƙasashen ba titunan ba su da kyau. Kuma kamata a ce ba titin mota zai zama mai kyau standard mai motoci 10 za su gajeruwa suna tafiya. A'a, ya kasance titin jirgin ƙasa ma ya karaɗe Afirka gaba ɗaya.
Alhaji Ahmed Rabiu, a ƙasashe kai maganar Nijar, ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Kana ganin wannan zai na kasu ga wannan tsari na yunkuri da ake na samar da ciniki mara shinge tsakanin ƙasashen Afirka?
Wannan ɗan abu ne da yakan je ya zo, kuma yayin da tafiya ta fara nisa to kowa zai nutsu. Su uku nan da suka ja da baya sannan a hankali za su fahimci buƙatar tafi da 'yan uwansu. Saboda haka ba ɗauke shi abu ne da zai ɗore ba.
Shugaban ƙasa President Bola Tinubu na Najeriya ya faɗa cewa suna tattaunawa a gaɓar da ake ciki. Saboda haka wannan abin da ya kan faru siyasar duniya ce.
A siyasar duniyar akwai wani lamari da ke faruwa yanzu na batun ƙarin haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Ta wace hanya kake ganin wannan zai iya kawo naƙasu ga harkar cinikayya tsakanin Afirka?
Ba faɗan ba ne, amma faɗan da ake yana gigita mu.
Alhaji Ahmed Rabiu kenan, mataimakin shugaban cibiyar ciniki ta Najeriya, a tattaunawa su da Abdullahi Tanko Bala. A daidai lokacin da mahalarta taron London na ƙasa da ƙasa kan yaƙin basasar wato Sudan ke yin kira ga